To maganan sanya turare ya tabbata a cikin addinin Musulunci cewa ya halatta mace, musamman ma in ta yi jinin al'ada ta kammala, ta yi amfani da turaren miski a gabanta domin kawar da dukkan wani karni-karni na jinin da ya gabata. A Musulunci ma ba kowane turare ne ake amfani da shi ba, ana yin amfani ne da turaren miski. Sannan turaren miski din ma ba kowane ne ake amfani da shi ba, akwai asalin turaren miski wanda ake ce miskun ɗahara. Saboda haka idan mutum ya je sayan turare kawai ya ce a bashi turaren miski amma bai takamaimance wani irin turaren miski ba ne, to yana iya saya wa matarsa turaren da zai iya zama illa. Amma shi abin da ya shafi turare na almiski ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wata mata cewa ta yi tsarki da turare, bata gane ba, har matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi mata ƙarin bayani ga abin da ake nufi shine inda jinin yake fitowa ta bi wurin da turaren almiski. To idan muka samu abu ya tabbata a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka gano likitoci sai suka ce ga wani abu sun gano na wannan abun yana da illa. To mu a matsayinmu na musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Su da bincike suke amfani, shi kuma yana amfani ne da wahayi. Shi Allah ne da kansa yake masa wahayi akan dukkan abin da zai faɗa ko dukkan abin da zai aikata. To tunda abin da ake shi nashi wahayi ne, to saboda haka shi nashi dole mu imani da shi kuma mu karɓe shi kuma haka yake. Abin da za mu yi shine su likitocin za mu ba su uzuri, mu ce watakila binciken suna cikin binciken ne. Sau da dama likitoci za su binciko abu yau, washe gari ko gobe ko jibi ko gata, bayan kuma wani dogon bincike fiye da wanda suka yi na baya, sai su sake gano ko ƙarin bayani akan binciken da suka yi na bayan, ko ma su gano wani kuskure da suka yi a binciken da suka yi na baya, yanzu sun ƙara gano wani abin da ba su gano ba. To abin da za mu ɗauka cewa binciken da suka yi daidai ne, amma dai akan shi miski irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama ya amfani da shi, to su ci gaba da ƙara faɗaɗa bincike. Matuƙar suka ci gaba da faɗaɗa bincike, in Allah ya da zaka ji daga baya sun dawo kan wannan hanya da ta tabbata.
To ma'ana idan dai ta yi da shi wannan turaren da kake faɗa na miski, sau ɗaya ne za ta yi ko sau biyu ko sau uku bayan gama jinin al'adar?
Tana iya yin shi bayan ta gama jinin al'ada idan ta yi ta sauke wanda yake wato a mataki na sunna. Amma duk sanda take ganin za ta yi amfani da shi, tunda har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama idan ta yi amfani da shi a Musulunci ba wani abu ba ne. Kuma akalla mu iyalanmu suna amfani da shi kuma ba mu taba ganin wani larura ko wani ciwo ko wani abu ya same su a sanadiyar wannan ba. Saboda haka in Allah ya yarda wannan shine hakikanin tabbatacciyar magana, kasancewar ta samo asali daga nasi. Duk abin da ya samo asali daga nasi tabbatacce, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya zo da shi daidai ne. Allah ya kare shi daga kuskure a dukkan wani abin da zai isar al'umma shi.